Fibonacci as a support and resistance. So a wannan bidiyon zamu yi magana akan Fibonacci tool da yake acting a matsayin support and resistance. So kamar yadda na bayyana a bidiyon da ne na farko da na biyu, a wannan bidiyon na uku zamu yi magana ne akan Fibonacci tool, yadda yake acting a matsayin support and resistance. So shi wannan Fibonacci din yana da different levels wanda wannan levels din suna acting either resistance ko kuma as a support. So muna da Fibonacci extension, muna da Fibonacci retracement. So wayannan zones din na Fibonacci, 0.3 ko kuma 0.5 ko 0.618, ko kuma idan kana categorizing nashi a matsayin percentage ne, which is 51% da kuma 60.1% da sauransu. So wannan tool din na Fibonacci, idan kasuwa ta zo kan shi, yana acting ne a matsayin support in ta ƙasa ne. Idan kuma ta sama ne, which is Fibonacci extension level, wannan Fibonacci din yana acting a matsayin resistance. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi amfani ko kuma za ku ɗora Fibonacci a cikin chart ɗinku a matsayin support ko kuma resistance. So
kamar yadda muka faɗa, zan yi amfani da wannan Fibonacci tool ɗin as a support and resistance. So a nan gurin gashi nan, wannan shine Fibonacci extension, Fibonacci based extension level tool kai, sorry, and wannan kuma shine Fibonacci retracement tool. So zan ɗauko shi yanzu, zan yi plotting ɗin shi a nan gurin. A nan za mu kalla, nan ne lowest swing point, nan shine highest swing point. Akwai confluence sosai sosai, ko kuma in ce akwai complication wajen identifying wannan lowest to lowest and highest swing point. Mutane da dama suna amfani da wannan ƙarshen candle da ya je wajen su plotting har da wick ɗin shi, wasu kuma suna ɗaukar iya ƙarshen body na wannan last candle ɗin da ya je wajen. So ni a yadda nake shine zan ɗauka from the lowest swing point, sai in yi plotting ɗin shi to the last candle da ya je wajen. Zamu ga cewa wannan red candle din ba shine last candle ba, wannan green candle din shine last candle da ya je wajen kafin ta fara retracing. So wannan shine candle din da zan yi considering. Kuma in na tashi dora wannan Fibonacci din nawa, ina dora shi ne a ƙarshen wannan wick din. So a nan gurin zamu ga cewa wannan Fibonacci din yayi acting kamar yadda muke so. So ga zones din nan, ga 0.2, 0.3, 0.5, 0.7, 0. Duka da sauransu. So a nan gurin zamu ga cewa ga wannan 0.7 din shine acting a matsayin support a nan gurin. Wannan wajen 0.6 ne acting a matsayin support, ya tura kasuwan. A nan zamu ga cewa 0.5 ne, nan 0.2, gashi nan yayi acting nan a wajen support. A nan 0.2 yayi acting a matsayin resistance, yayi acting a matsayin resistance. Nan wannan zone din yayi acting a matsayin resistance bayan ya dawo inda muka ɗauko wannan Fibonacci din namu. So a nan gurin zamu ga gashi nan, bayan kasuwan ta yi retesting back to wani zone ta dawo? Ta dawo ne zone din 0.2. So a nan gurin zamu ga cewa Fibonacci nan yayi acting a matsayin support and resistance. So idan ka ɗora Fibonacci akan chart ɗinka, normally zaka iya predicting ina ne kasuwa za ta zo. Dama wannan shine aikin shi. So amma direct ba bayani muke akan Fibonacci a karan kanshi ba, a'a, muna bayani ne akan wannan Fibonacci din as a support and resistance. So a nan gurin zamu ga cewa bari mu ƙara ɗaukar wani misalin. Idan mun koma baya kaɗan, za mu ga ga wannan wajen, za mu iya ɗaukan Fibonacci mu daga wannan lowest swing point ɗin to the highest swing point. So sai mu duba wannan zone ɗin namu, mu ga yayi respecting ɗin shi. A nan gurin za mu ga da ya zo 0.2 zone, 0.2 to 0.3. Ba mu amfani da multiple time frame analysis, shi yasa ba za mu gane abu ba, za mu ga abin yayi clear sosai ba. So wannan wick ɗin maybe ya zo 0.5 ne. So amma we don't care, kawai abin da muke so shine mu ga wannan Fibonacci yayi acting a matsayin wannan support and resistance ɗin. So za mu ga cewa nan da ya zo 0.7, daidai 0.7 ya forming wannan spinning tops ɗin. Bayan nan sai ya forming triple candles, ya ɗan juya kasuwan kaɗan, sai ya je wannan resistance na 0.5, sai ya dawo. Da ya dawo ya zo 0.7, sai ya ƙara komawa, sai ya dawo. So kaga a nan gurin Fibonacci ya yi acting a matsayin support and resistance multiple time in different places. So wannan shine bayani a taƙaice kuma da tsarin yadda ake gano resistance ko support using Fibonacci tool. So za mu zo mu karatu akan ainihin shi Fibonacci din a karan kanshi da amfanin shi a cikin kasuwa. So
Thank you for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like and share.